Shin ko kin san irin amfanin da kanumfari yake yi a jikin mace? Sai a gyara zama yau ku saurare mu daga wannan channel mai albarka na AA Boka. Idan yau ne kuka fara halatta wannan channel, abin da muke buƙata shine ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu. Idan kuma kun mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana sharing. Shin ko kun san irin amfanin da kanumfari yake yi a jikin ƴa mace? Assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka na AA Boka TV. Kin san amfanin da kanumfari yake a jikin mace? Shine tambayar da mutane kuma a yau suka dame mu, suka dinga mana, sun ce kwana biyu ba ma kawo musu magunguna a wannan channel mai albarka. Kamar yadda mata ke ajiye zuma a gida, haka yanzu mata ba sa rabuwa da kanumfari, domin duk wani haɗin daka na musamman ko haɗin ruwan jaraba ko wani tsumi, idan kuka bincika za ku ga akwai sa hannun kanumfari a ciki. Don haka ke ma ki ajiye shi domin burge mijinki. Duk lokacin da za ki dafa shayi, kada ki manta da shi, domin idan ya haɗu da Lipton yana aiki a jikin mace wajen ƙara ni'ima, kuma yana da kyau jikinki ya zama akwai kanumfari a ciki. Ana amfani da kanumfari wajen rage tumbi. Tumbi, ki jiƙa shi a ruwa, idan ya yini a jiƙe sai ki shanye ruwan, ki ƙara wani, za ki ga cikinki ya saki, ma'ana kin yi ba haya kenan, ko in ce bayan gari. Wannan shine alamar ya yi miki aiki kenan. Kanumfari dai yana da abin al'ajabi, sannan yana da amfani matuƙa. Ana amfani da kanumfari wajen maganin infection. Idan kika saka ruwa tafasasshe a flask, sai ki zuba shi a ciki da ganyen magarya, ki rufe, sai ya yini kamar sa'a ɗaya, ma'ana awa ɗaya kenan, za ki yini kina yin tsarki da shi har zuwa dare. Za ki iya daka garin kanumfari ki haɗa shi da totuwar raken da ki za ki daka ya bushe, sai ki sami farin muski, wato muskil dahara, ki cakuɗa shi sosai da garin totuwar raken da kuma muskin. Idan ya bushe sai ki ringa turaren tsugunnawa da shi. Wannan kada ki bar shi. Kar ku manta masu sauraro, mu dakata a cikin wannan shiri da muke muku na amfanin kanumfari, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta dai, kamar yadda muka gano muku irin amfaninnika da yake a jikin mace da kuma yadda ake haɗa shi, kuna iya tambayar mu a comment description domin ƙarin bayani, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp namu na business, ma'ana 090 3674 8833 domin ƙarin bayani. Mun kawo muku magunguna da dama, amma idan mutum yana da ƙarin tambaya yana iya mana tambaya ta wannan lambar WhatsApp da muka bayar, 09036748833. Sai mun haɗu a bidiyon.